Sannan idan ya zo sallah sallallahu alaihi wasallama, idan ya nufin zai tsawaita karatun sallah alaihi salatu wassalam, in ya ji yaro ya canyara kuka a bayan mahaifiyarsa, sai annabi sai gajarta sallah ya ta kadaran kada handa sauri, saboda kada wannan uwar dan kukan dan ya ruɗa ta kiɗi mata a cikin sallar, sai maza a gama dan ta samu ta kula da ɗanta, kar ta ruɗe. Kaga rahama ce. Sannan annabi alaihi salamu yana kula a wajen sallar asuba, yana kula da lokacin da dare ya fi tsawo da lokacin da yake da gajarta. Idan dare yana da tsawo, annabi alaihi salamu sallar asuba yana yin ta da jijjifi, wato da sammako yake. Alfijir na ketowa, taurari suna masa rarraka, ba kuwa iya gane juna lokacin yake fitowa sallah. In ya fara karatun sallah sai gari ya sha, kana iya gane komai, rana ta kusa, sannan zai dakata. Saboda me? Saboda an yi bacci an gyatse, dare yana da tsawo. Amma idan kuma dare ya zama gajere, to annabi alaihi baya yin sallar asuba da wuri, sai ya ja lokaci saboda masu bacci su ƙara samun dama su yi baccin da zai ishe su. Sannan da an zo yin sallar sai ya ta gajeriya, a yi maza a tashi kowa ya sake komawa. To wannan mu musulmi akwai buƙatar mu dinga kulawa da irin wannan. Annabi alaihi ya zaɓi mutane da zai aika gurin sarakuna, shi ma ya ware mutane. Duk inda za a je sai ce wane shi za a ba takarda ya kai gurin wane, amma duk wanda aka ba shi ne idace da sarkin wannan. Allah ya masa baiwar da za su yi kan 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 da shi wannan basaraken. To akwai Amru ibn Umayyah ad-Damri, shine wanda Annabi alaihi ya fara aika wajen Najashi, aka aike shi gurinsa ya kuma rubuta takarda aka kai masa. Akwai Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi, shi kuma shi Annabi alaihi salatu wasalam ya tura wajen Kaisar na Rum Hiraqalu. Akwai Abdullahi ibn Huzafata Sahami, shi kuma Annabi alaihi salam shi ya aika gurin Kisra na Farisa. Amma shi wancan na Rum ya girmama takardar Annabi alaihi salam kuma ya nuna wato yaddarsa da a musulunci, amma tsoron mulkinsa ya sa yake bayyanawa. Shi kuma Ibn Huzafata Sahami shi ya kai wa Kisra na Farisa. Da aka je Kisra na Farisa ya ce a bashi takardar da aka karɓa, sai keta ta, ya ce ba za a yi ba. To sai Annabi alaihi salam ya ce mazzaqallahu mulkahu kullu mumazzaqin, Allah ya kace-kace da mulkinsa, shikenan ko mulkin ya kare. Aka zo aka sai ma har ya fusata, sai ya tura bazana, ma'aikacinsa ne kamar gwamnansa ne, sai ya ce je ka ɗauki ka jabi da ƙarti su tafi Madina su ɗauko min shi, wai a je a ɗauko masa Annabi sai ma aka. To wawa ne bai san abin da ake ciki ba. Ga irin su Khalid ibn al-Walid, wanda a lokaci ɗaya sai da ya zubar da mutum 5,000 da takobi da hannu ɗaya, ko bai gaji ba, sai da ya rasa takobin da zai riƙe. Wannan ne suna nan, wani zai je bai je zai ɗauko Annabi alaihi salam. Sai ka taho kuwa saboda wauta aka zo Madina, ya ce wai an ce zo su ɗauki Annabi saka, sai ce to akwai man haƙuri zuwa gobe in shawara. So da wa girman kai bai musu alfahari bai ce ina da sadaukai kaza ko zan roki Allah, zai ce aman haƙuri. Aka kai su masauki da safe, sai ku je ku tambaya na wa Allah ya kashe sarkinku, tuna nasin ya mutu. Sai aka aika wa shi wancan bazana, suka ce wai ya ce wai nasa Allah ya kashe Kisra. Sai ce aban sai ina bincikawa, sai aka ce haka ne, sai ce na musulunta. Shi musulunta ya ai har daga cikin masu ma'aikatan Annabi alaihi salatu wassalam. Haka ya ce bari ka bani kwana ɗaya. Da safe sai ce yana wa Allah ya kashe shi, an gama da shi. To sannan akwai Hatibu ibn Abi Balta'ata radiyallahu anhu, shi kuma shi aka tura ya kai wasiƙa zuwa Muqawqisu sarkin Misra, shine wanda ya ba Annabi Asimu kyautar Mariyatul Qibdiya da Sirina da kuma wata alfadara da ake kiranta Duldulu da kuma dinare 1000 da kuma tufafi zawati turmi 20, ya kuma haɗa masa da likita. Sai Annabi sai karɓi sauran, sai ce amma likita ya koma garin su. Inna qauman la na'kulu hatta najua wa idza akalna la nashba. Muna da tsarin cin abincin da ba ma buƙatar likita. Duk wanda yake kiyaye wannan cin abincin ba buƙatar likita a rayuwarsa.
A ce ya ɗan da likita kullum sai ya je an duba shi, sai ce ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, sannan muka ji yunwa muka tashi cin abinci ba ma ci har mashafa turare. Mai yin wannan baya rashin lafiya da za a dawo masa da likita. Sai ce ya koma, mun gode, amma wa'annan ya karɓe su alayhi salatu wassalam. Sannan Amr ibn al-As radiyallahu anhu shi kuma ya tura shi gurin Jaifar, ba Ja'far ba, Jaifar da Ubat, su kuma ‘'ya'yan Julundi, shine sarkin Oman ko sarakunan Oman. Su kuma Jaifar da Ubaid ‘'ya'yan Aljulundi, saka tura musu Amr ibn al-As radiyallahu anhu, su sun musulunta, suka ba shi dama ya tattara zakka, ina nan bai bar gurin ba har Allah ya wa Annabi alaihi salatu wassalamu rasuwa. Sulaid ibn Amr al-Amiri radiyallahu anhu shi kuma Annabi alaihi ya tura shi zuwa Hauzatu ibn Ali, sarkin Yamama, shi ma ya girmama shi, ya kuma aika wa da Annabi alaihi salatu wassalam cewa ina mamakin abin da ka zo da shi, kuma ina ganin abu ne mai kyau, amma ni ina da magana cikin mutane nake huɗu ba a cikinsu, kuma ni ne mawaki a cikinsu, ina roƙonka abin da Allah ya baka ɗin nan ka yanka rabi ni ma ka bani. Sai Annabi sai ce a'a, sai aka sai ki musulunta, shi ya haka ya mutu a kafircinsa. Allah ya kiyaye mu. Akwai Shuja'u dan Wahabul Asadi, shi kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya aike shi gurin Al-Haris ibn Abi Shammar Al-Gisani ko Al-Gassani, shi kuma sarkin Balqa a ƙasar Sham, shi kuma aka tura ya kai masa, shi kuma sai ya jefar da takardar ta, ya ce a ɗauke ta a jifa da ita, ya ce zan ɗaura ɗamara in tafi gurinsa. Sai ƙasar ya ce kar ka fara, ya hana shi. Akwai ko Muhajir ibn Abi Umayyah al-Makhzumi, shi kuma Al-Haris al-Himyari wanda yake ƙasar Yaman, shi aka tura. Al-Alawi ibn al-Hadrami shi kuma aka tura shi wajen Manzur ibn Sawi, wato sarkin Bahrain ya tafi. Da ni ina da makofin wasiƙar rubutun sai na Abubakar ne radiyallahu na hannunsa, ban san inda na saka ba. Annaba sai shi ya rubuta wannan wasiƙar da shi ya riƙe din, Allah ya sa na same ta, amma yanzu ban san da na saka ta ba. Al-Alawi ibn al-Hadrami shine kai Manzur ibn Sawi, shi kuma ana jin mutum ne wanda a duk ƙasar Laraba aka je ba mai hankalinsa. To sai Annabi ya haɗa shi da Al-Alawi ibn al-Hadrami, shine wanda in ya addu'a in ya gama sai ce in su wani suka zo a sake musu, amma yana da kaifin hankali. Shi ma da ya je sai ce masa wanda ya aiko ni gurinka bai taɓa yin abu mai hankali ya ci gyaransa ba, bai taɓa yi wani ukuba ba masu hankali suka ce ina ma yafewa yi ba, bai taɓa yafewa mai hankali ce ina ma ukuba yi ba. Ya ce to kai ƙasar Laraba suna yabanka da hankali, in ka ƙi karɓar abin da na kawo maka to daga yau tarihinka ya rushe, ba wanda zai sa ka cikin masu hankali, domin ba mai hankalin da ya taɓa watsar da abin da ya zo da shi. Sai ya shiru ya ce da kafin yanzu ba wanda nake ƙin irinsa, amma na yadda. Tuna ce mai hankali bai taɓa auna ba, ni kuma an ce na fi kowa hankali. Ce daga ran da baka karɓa ba, daga ran na fi kowa rashin hankali. To da haka Annaba sai duk sarkin da zai aika wa sai ya aika masa wanda yake warki daidai kugunsa, zai iya yin daidai da shi a duk abin da zai yi. Wani haƙuri ne shi yanzu aka kama takarda aka yayyaga, wanda aka tura mai nutsuwa ne ko a fuska in yi nuna ba sai sa a kashe shi. To Annaba ya san haka sai tura duk wanda ya dace. Lokacin da zai tura sun Allah sa duk za su yarda, amma sai da ya ce idan na ce zan aika ka guri ka taimake ni wajen isar da saƙon Allah, duk wanda iki Allah zai janye harshen garinsu sai ya mai da harshensa na can. In ya zo gidansa ba zai iya matarsa magana ba, zai iya ɗansa magana ba, zai iya ‘yan wasu magana ba, ka zo harshensa ya koma na can. To a ga magana ta ƙare. In kana son harshen ka ya da ka tafi, in ka baka so sai dai ka mutu a haka. To Allah ya sa duk ba irin wayannan ba ne, ana cewa za a ke su kowa ya su kwana doki itafi, suka je suka kai wannan. Ɗayan shi na Farisa ta ba dan ɗan aike ba shi lafiya da kashe ka zan yawa. Sannan Abu Musa al-Ash'ari shi kuma aka zuba shi Yaman tare da Mu'adh dan Jabal, don mutanen Yaman su Allah ya ba da sa'a suka musulunta kuma. Wannan su ne wanda annaba sai tuttura guri guri.